العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وأسعد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallacin mai albarka na Ibrahim Dasuki da ke a nan gidan Bahuri a jihar Sokoto, inda muke karatun littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa sallam kowace rana Asabar. Yau Asabar 11 ga watan Jimadal Ula, shekara ta 1434 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Za mu tashi wujubu tashahhudil awwali wa mashru'iyatu du'a fihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجوب التشهد الأول ومشروعية الدعاء فيه. ثم كان صلى الله عليه وسلم يقرأ في كل ركعتين التحية، وكان أول ما يتكلم به عند القعدة التحيات لله. وكان إذا نسيها في الركعتين الأوليين يسجد للسهو، وكان يأمر بها فيقول: إذا قعدتم في كل ركعتين فقولوا التحية إلخ، وليتخير أحدكم من الدعاء أعجبه إليه فليدعو الله عز وجل به. وفي لفظ: قولوا في كل جلسة التحية والتحيات. وما أمر به المسيء صلاته أيضا كما تقدم آنفا. وكان صلى الله عليه وسلم يعلمهم التشهد كما يعلمهم السورة من القرآن، والسنة إخفاؤها.
Wujubu tashahhud al-awwal, wajabcin yin tahiyya ta farko, wa mashru'iyatu du'a fihi, da kuma an shar'anta ayi addu'a a cikin tahiyya ta farko. Kamar yadda gaya muku tun wancan sati na sama, mun gama abin da ya shafi raka'o'in sallah. Yanzu abin da ya rage shine tahiyya da zaman tahiyya. Abin da ya rage shine tashi daga raka'a ta biyu, abubuwan da ake karantawa bayan tahiyya, sallama da wasu abubuwa da suka yi kama da wannan. Malam ya ce wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya qara'u fi kulli raka'atayn at-tahiyya. Annabi sallallahu alaihi ya kasance a kowace raka'a biyu yana karanta tahiyya. Wato duk lokacin da raka'a biyu ya gama zai karanta tahiyya. Sawa'an raka'a biyu din ta farilla ce ko ta nafila, ko kuma raka'a biyu ne waɗanda ya yi zai kawo wasu raka'a biyu ko wasu raka'a ɗaya bayan ta. Misali, bayan sallah asuba ta farilla ce raka'a biyu ce kawai, idan ya yi ta ya gama zai yi tahiyya. Sallah da ya kai rakata alfajar kafin sallah asuba, ita ma raka'a biyu ce, in ya yi ta ya gama zai yi tahiyya. Haka nan in ya raka'a biyu ya gama kafin ya tashi a sallah azhar, ya raka'a biyu ya gama kafin ya tashi a la'asar ko magariba ko isha'i, zai zamna ya yi tahiyya. Ina fata mun fahimta ko? Don raka'a guda biyu in dai ya zamna gare su to zai yi tahiyya. Wa kana awwalu ma yatakallamu bihi inda alqa'dati at-tahiyatu lillah. Idan ya zo zai tahiyya, da ya zamna magana ta farko da zai yi, zai fara cewa at-tahiyatu lillah. Za mu ji tahiyoyin da yake yi nau'i nau'i suna da yawa, sigogi daban-daban za mu karanta su yau, amma kowace cikinsu tana fara da attahiyatu lillahi. Daga baya ne ake samun saɓani, wata ta ce wani abu, wata kuma ta ce wani abu, wanda yake dukkaninsu za su zo, za mu je yadda yake. Wa kana idza nasiyaha fi rak'atayn al-ulayayn yasjudu lis-sahwi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idan ya manci tahiyya a raka'a biyu na farko yana sujudu sahwi. Hadisi ya inganta wata ran annabi sallallahu alaihi idan yayi raka'a biyu, idan zai gama raka'a biyu zai tashi, sai maimakon ya zamna ya tahiyya sai ya mance, sai ya tashi ya miƙe tsaye. Idan ya gama sallah sai ya yi sujuda akan ya ba zaman tahiya da tahiya. Don haka duk wanda ya bar zaman tahiya ko ya bar tahiya zai yi sujuda. Don ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar su kuma ya yi sujudu sahwi. Wa kana ya'muru biha fa yaqulu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana umurni da yin tahiya, yana cewa idza qa'adtum fi kulli raka'ataini faqulu at-tahiyyat ila. Annabi sun sai yake cewa idan ɗayan ku ya zamna a kowane raka'a biyu ya ce attahiyatu ila ai ila akhiri, har zuwa ƙarshen ta. Sai annabi sallallahu alaihi ya ce duk ɗayan ku ya zamna a bayan raka'a biyu ya ce attahiyatu lillahi, sai ya ci gaba da faɗi yadda za a yi har zuwa ƙarshe. Ya ce bayan ya gama tahiyya, wal yatakhayyar ahadukum min ad-du'a'i a'jabahu ilaihi. Ɗayan ku in ya gama tahiyya ya zaɓi addu'a da ta fi burge shi sai ya karanta. Don haka nan ake yin addu'a, wanda ke so yin addu'a Ba sai an sallame ba a ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sannan ya daga hannu yayi addu'a. Ana yin addu'a bayan sallah. Wanne ne bayan sallah? Bayan an gama tahiyya, kafin a sallame. Annabi sai ce ɗayan ku ya zaɓi addu'a wadda ta fi burge shi. Don haka bayan mutum ya gama zaman tahiyya, ya gama tahiyya, sai ya yi addu'o'in da suka burge shi. Za mu ji annabi sansan zai gaya muna wasu addu'o'i da shi ya zaɓan muna, ya ce ku karanta kaza, ku karanta kaza, za su zo muna. Bancin su kana da damar ka zaɓi wadda ka ga dama, wani abu da kake so, wani abu da ya burge ka, kana son ka yi roƙo cikin sallah. Kana da lokacin sujuda, kana da lokacin ruku'i, kana da tsakanin sujuda da ruku'i, sannan kana da ƙarshen tahiya. Dukkanin su ana yin addu'a a waɗannan wajajen. Don haka in ka gama tahiya sai ka zaɓi abin da kake so, sai ka yi addu'a da shi. Falyada Allah azza wa jalla bihi, sai roƙi Allah maɗaukaki mabuwayi da wannan abin da yake so. Wa fi lafzin, ga wani lafazi, annabi sallallahu alaihi cewa yayi qulu fi kulli jalsatin at-tahiyat. A kowane zama da kuka yi cikin sallah sai ku karanta at-tahiyat. Zama yana nuhin zama bayan raka'a biyu ko kuma zama na ƙarshe bayan raka'a uku ko bayan raka'a huɗu, kamar yadda za mu ji. Wa amara bihi al-musi'a salatahu, annabi sallallahu alaihi ya umarci al-musi'a salatahu shi ma ya karanta tahiyya aidan, kama taqaddama anifan, kamar yadda ya gabata a babubukan da suka wuce. Annabi sallallahu ya umartai da yayi sallah yayi kaza yayi kaza, ciki ya ce mai karanta tahiyya. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam yu'allimuhum at-tashahhuda, annabi sallallahu alaihi ya kasance yana koya masa habbai tahiyya, kama yu'allimuhum surata min al-Qur'an, kamar yadda yake koya musu sura a cikin Qur'ani. Wata saboda haka wannan yana maka muhimmancin tahiyya, kamar yadda annabi sun ke koya musu wata sura ko Fatiha ko Baqara ko birabbil falaki ko birabbin nasi, haka annabi yake koya musu tahiyya. Wannan yana nuna maka abubuwa da yawa. Na farko yana nuna maka koyo daidai ne a koya, ba kawai ake yadda aka ga dama ba. Wa yake koya ma? Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da girman su da ilmin su da ɗaukakar su, dukkanin su annabi sallallahu yana koya musu. Can ƙarshe za mu ji wani hadisi da annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar zai ce ya Rasulullah, allimni shay'an ad'ullah bihi fi salati, au kama qala alayhi salatu ma qala Abubakar. Abubakar ya ce ya Rasulullah, ka koya min wani abu. Kaga Abubakar yana buƙatar shi ma a koya mai wata addu'a da zai yi cikin sallah. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mai wata addu'a da za ta ci muna can ƙarshe cikin ƙarshen littafi. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam na farko yana koya musu, na biyu yana koya musu kamar yadda yake koya musu sura cikin Qur'ani. Na kun ga Qur'ani baya halatta ka ƙara ko ka rage. Haka na a sha'anin tahiyya za mu ji sigogin da suka inganta daga annabi sallallahu alaihi wa sallam, baya halatta a ƙara, baya halatta a rage. In wannan za ka karantawa sai karanta ta haka yadda ta zo, in wannan za ka karantawa karanta ta yadda ta zo. Ba za ka ƙara kalma ɗaya daga wajenka ba, ba za ka rage daga wajenka ba. Za mu ji wani sahabi da ya ƙara, amma abin da ya ƙara abin da ya inganta ne daga wasu sahabbai, shi bai ji shi daga annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma za mu ji zai ta wuce mu ya ji shi ga wasu sahabbai, sai shi ya ƙara kuma ya ƙara shi daidai inda ake ƙara shi. Wannan bai zan dalili na cewa a ƙara ba. Wa sunnatu ikhfa'uhu, abin da as sunna shine ɓoye tahiya, wato ba a yin ta bayyane. Ba da ake karatun Qur'ani cikin sallah ba ake karanta Fatiha ko ake karanta sura a raka'a ta farko, ba haka ake tahiya ba. Yanzu tahiya asirce asirce ake yin tahiya. Wannan shine sunna. Duk abin da aka rawaito na annabi daga annabi sallallahu alaihi wasallam magana tahiya, ana rawaito cewa yana yin ta ne a ɓoye. Ga yadda ake yin tahiyan nan tafi za mu gani.
صيغ التشهد. وعلمهم صلى الله عليه وسلم أنواعا من صيغ التشهد. تشهد ابن مسعود قال: علمني رسول الله صلى الله عليه وسلم التشهد وكفي بين كفيه كما يعلمني السورة من القرآن. التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. فإنه إذا قال ذلك أصاب كل عبد صالح في السماء والأرض. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وهو بين ظهرانينا، فلما قبض قلنا السلام على النبي.
Ci gaba ko? Karanta.
تشهد ابن عباس قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا التشهد كما يعلمنا السورة من القرآن، فكان يقول: التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، وفي رواية عبده ورسوله.
Tahiyatul mubarakat. Ya yi daidai.
Siyagu tashahhud. Yanzu zai kawo mana sigogi na tahiya. Ya Annabi sallallahu ya kasance yana koya musu tahiya. To ya koya musu? Annabi sallallahu ya koya musu tahiya kala kala daban-daban, har kalolin da zai kawo mana yanzu. Ga ta farko, ya ce wa allamahum sallallahu alaihi wa sallama anwa'an min siyagit tashahhud. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koya musu wasu nau'o'i na wasu sigogi na tahiya. Ya koya musu wannan yau, ko ya koya ma wannan sahabi wannan, ya koya ma wannan sahabi wannan. Duk wanda kai cikin su daidai ne, domin dukkanin sun inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kamar zikirori da suka wuce na ruku'i, da na ɗaukakowa daga ruku'i, da na sujuda, da na tsakanin sujuda. Mun ce za mu yi tambaya yau ko? Ta, amma ba mu hito da kyauta ba ta littafai. Da haka koyau sai dai a bi mu bashi. In mun gama wannan babin, idan akwai lokaci sai mu tsaya mu saurari waɗanda suka kawo zikirori da ake cikin sujuda da kuma bayan sujuda. Tashahhud Ibn Mas'ud, wannan tahiyyar da Annabi ya koya ma Abdullahi bin Mas'ud. Qala Abdullahi bin Mas'ud ya ce allamani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam tashahhuda. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mini tahiyya, wa kaffi baina kaffaihi, tahin hannuwa na yana tsakiyar tahin hannuwan shi guda biyu, kama yu'allimuni surata min alquran, kamar da yake koya mini sura cikin Qur'ani. Watan Annabi sallallahu ya riƙe shaka, ba ni tahin hannunka, ya riƙe shaka yana koya mai tahiyya, ɗaya zaka sa kai. Ina fatan mun fahimta ko? Tahin hannu ne yana tsakiyar tafin hannu biyu na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe hannu ne haka guda biyu haka, sai yana koya mai tahiyya, yana tahiyatu lillahi har zuwa ƙarshen hadisi. Ina fatan mun fahimta ko? Ya koya mai yadda yake koya ma mai Qur'ani. Wannan yana nuna mana abubuwa da yawa. Na farko yana nuna mana kalmar koyawa da nake nanatawa. Ba a neman ilimi kawai da kai, don kana da kuɗi kai ta sayan littattafai kai ta karantawa kawai. Za ka karanta wata ran ba daidai ba. Duk wanda littafi ne kasance shi an mallami ne, to sai kurakurai ne sun kasance sun fi daidai ne yawa. Zai ta karanta wani abu bai san ma'ana ta ba, wani abu ya aza haka yake, wani abu kuskure ne duk bai sani ba, sai ya ɗauke shi haka ya yi ta tafiya. Na ɗaya kenan. Na biyu, bayan koyarsuwa, kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe hannu ne domin ya tuna. Duk lokacin da aka zo koyar da kai aka yi wani abu wurin, to ka riƙewa. Don haka duk cikin hadisin tahiya da ya zo gaba ɗaya wanda ke magana game da tahiya, babu wanda ya kai ingancin wannan hadisin za mu karanta na Abdullahi bin Mas'ud. Kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Abdullahi bin Mas'ud haka, ya sa hannu ne cikin hannu, a tafi ne tsakanin tafi hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam guda biyu, haka Abdullahi bin Mas'ud ya wa wasu, su ma haka suka wa wasu har zuwa ƙarshe. Wannan hadisin musalsal ne. Wa qul musalsalun qul ma ala wasfin ata mithlu ama wallahi anba'ani al-fata kadhaka qad haddathanihi qa'iman aw ba'da ma an haddathani tabassama. Ko abin da ake ce ma musalsal cikin hadisi shine idan wani ya baka labari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi abu ya ba da labari, kamar yanzu Annabi ya koya ma Abdullah bin Mas'ud tahiya, sai ya sa hannu ne tsakanin tahin hannu ne tsakanin tahin hannu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Abdullah bin Mas'ud shi ma zai koya ma wani, shi ma sai ya kama hannu ne sai ya sa hannu ne nan sai ya riƙe shi ya koya mai. Shi ma wannan lokacin da zai koya ma wani sai ya kama hannu ne sai ya sa shi ma ya koya mai. Shi ma wannan yawa wannan har zuwa ga Bukhari da ya ruwaito da Muslim da ya ruwaito. Ina fatan mun fahimta ko? Sai a ce musalsal. Wannan zai sa kowane su bai mancewa, saboda akwai wani abu kila ya rawaito hadisi 2000, 3000, 5000, to amma wanga hadisin musamman sai da an kasa hannu ne tsakanin hannuwa guda biyu, kuma shi ma mallami ne ce ni ma wanda ya bani labari sai da ya sa hannu na tsakanin hannuwa guda biyu. Ina fatan mun fahimta ko? To a wani wasu hanyoyi na wannan hadisin ya zo da haka cewa musalsal, cewa yadda ni haka Annabi ya yi min, haka Annabi ni ma sahabi ya yi min, haka ni ma tabi'i ya yi min, har zuwa ga waɗanda suka fidda hadisin. Duk cikin hadisan tahiya gaba ɗaya ba wanda ya kai wannan karbuwa, ba wanda ya kai wannan yawan waɗanda suka ruwaito shi, ba wanda ya kai wannan inganci ta gehen isnadi gaba ɗaya duk cikin hadisan da suka yi maganar tahiya. Shine hadisin wa? Hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Tayyib, mi Annabi sun sai koya ma Abdullahi bin Mas'ud, ya ce mai attahiyatu lillahi was salawatu wat tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Wannan cikin bracket sai ce fa innahu idza qala dhalika. Kamar misali me attahiyatu lillahi, watan kyawawan gaisuwa suna ga Allah, shi ya cincince su. As-salawatu lillahi, sallolin da ake yi suna ga Allah. Wa tayyibatu kuma watan babu lillahi ko, wa tayyibatu da kyawawan maganganu da ake dukkanin su sun tabbata ga Allah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai annabi, wa rahmatullahi wa barakatuhu, da rahama Allah da albarkokin Allah su tabbata gare ka ya kai annabi. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, amincin Allah ya tabbata gare mu, mu masu ni da ke faɗi kenan da mu da ke sallah, wa ala ibadillahi salihina, haka ya tabbata ga bayin Allah salihai.
Fa innahu idza qala dhalika, wannan ba cikin tahiyya yake ba. Idan ka faɗi haka kace aminci Allah ya tabbata gare ku da bayan Allah salihai, asaba kullu abdin salihin fis sama'i wal ardi, addu'arka za ta samu dukkan wani bawa na ƙwarai a sama da ƙasa. Don haka yana da kyawu ka zanna ƙwarai. In ka zanna ƙwarai a sama da ƙasa ko da yaushe addu'a ake maka. Sannan ko sama kake ko ƙasa kake, to za duk mai sallah yayi ma addu'a. Ina fatan mun fahimta ko? Da an ce wa ala ibadillahi salihina, wannan can na sallah a Australia, wannan can na Pakistan, wannan can Makka, wannan can Niger, wannan can Kano, wannan can ina, duk suna sallah suna taimaka addu'a. Sannan nan wasu malamai suka ce wanda ya bar sallah ba haƙƙin Allah ɗaya ya tauye ba, ya tauye haƙƙin Allah, ya tauye haƙƙin annabi, ya tauye haƙƙin kai, ya tauye haƙƙin jama'an musulmi, kowa na biya ta bashi. Duk wanda bai sallah kowa na biya ta bashi. Yanzu da addu'ar da kake muna in kai ta ka ce wa ala ibadillahi salihin ba ka yi, sadaka ruwar ka ta yi yawa. Don haka ba kanka ɗai kawwa ba, kawa annabi shi ma ana mai a ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. To duk ka bari, baka wa annabi ba, baka wa ibadullahi salihina ba, baka wa kanka ba, baka wa Allah ba. Attahiyatu lillahi baka cewa. Saboda haka barin sallah yana da haɗari ƙwarai da gaske, domin haƙƙin jama'a da yawa ne a gare ka. Sai ya ci gaba cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. In kai haka shikenan tahiyya ta ƙare. Ina fatan mun fahimta ko? Kun ga za sauƙi ko? Attahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Shikenan tahiyya ta ƙare. Wannan ita ce tahiya mafi inganci duk cikin tahiyoyin da suka taho, kamar yadda gaya muku. Ita ɗai duk malamai sun karɓe ta, sai dai wasu sun karɓi wata da ita, wasu sun karɓi wata da kaza, amma dai wannan ita ce bata da iskali tsakanin malamai. Ana ce mata tahiyar Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud ya ci gaba cewa huwa baina zaharanaina, muna cewa haka ne lokacin da annabi yana gaban mu, sai mu ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, aminci Allah ya tabbatar ka ya kai annabi. Falamma qubida, lokacin da aka karɓi rayuwar annabi, qulna assalamu ala nabi, sai mun ka dinga cewa, in mun ka dawo mun ka ce attahiyatu lillahi was salawatu wat tayyibatu, sai mu ce assalamu ala nabi. Mun fahimta ko? Suna annabi bai gaban su. Yace lokacin da annabi na nan sai su ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, lokacin da annabi ya rasu sai su ce assalamu ala nabi. Kun fahimta ko? Wannan ishahadi ne na Abdullah bin Mas'ud. A wasu malamai sun tafi akan haka, sun tafi cewa in ka zo karatun tahiya yanzu da annabi bai nan, ba za ka ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu ba, sai ka ce assalamu ala nabiyyi. Domin me? Domin ga Abdullah bin Mas'ud kwata kwata ya ce lokacin da annabi yana nan sai muka dinga cewa assalamu alaika, lokacin da bai nan kuma sai muka ce assalamu ala nabiyyi. Amma wasu malamai ba su karɓi wannan ishtihadi ba, sun ce a wannan ishtihadi ne na Abdullahi bin Umar. Dalili na farko dai bai ce haka annabi ya ce su ce ba bayan ya wuce. Ina fatan mun fahimta ko? Cewa yayi haka muka ce bayan ya wuce mun ka dinga cewa haka. Dalili na biyu, ba dukkanin suka cewa haka nan ba, akwai wanda ba su cewa haka nan. Muke nuna wasu cewa haka nan zai zo muna na akwai tahiya da ta Umar bin Khattab. Umar ya koya ma wani tahiya, hadisi na cikin Tirmidhi, ya koya mai tahiya bisa mimbarin annabi, bisa mimbarin annabi sallallahu alaihi wasallam cikin masallacin Juma'a, kowa na gani. Annabi sun ya koya mai, Umar ya koya mai wani tahiya, sai ya ce mai ka ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Kun ga Umar bai yarda da tawilin can na Abdullah bin Mas'ud ba ko? Sannan sahabban da annan babu wanda ya wa Umar inkari ya ce mai ha ba haka ake cewa ba, tun da ya rasu ana cewa assalamu ala nabi. Wasu kuma malamai suka ce kuma bancin haka lokacin da annabi na gaban su ya ce assalamu alaika, Abdullah bin Umar ya Abdullah bin Mas'ud ya fahimci cewa bayan annabi ya wuce za a ce assalamu ala nabi. To wanda ya yi sallar nafila gida shi ko lokacin annabi ya zai cewa shi ma yana cewa assalamu ala nabi, ba a wato mun a haka suka cewa ba. Ina fatan mun fahimta ko? Tunda da ya ce sadda annabi na gaban mu sai mu ce assalamu alaika, da ya rasu sai muka dinga cewa assalamu ala nabi. To sallar qiyamul layl da aka yi gida wanda ke annabi baya gidan kowane cikin su, ko annabi na gidan kowane? A annabi na gida ne, su suna gidansu. To kuma sun zo ta ya sai su ce assalamu alaika. Wanda an Makka lokacin, kun fahimta, wanda an Makka shi ma ya zo ta ya miza cewa kenan sai ya ce assalamu ala nabi akan fahimta Abdullahi bin Mas'ud, amma ba a ruwaito ana cewa haka nan ba. Don ko wanda an Makka da wanda an Sham da wanda annabi ya iza ko ina, in sun zo cewa suka yi assalamu alaika. Da ka nuna cewa assalamu alaikan da ake nuhi ana kawo wanda ake magana da shi ne, zamirul khitab ana kawo shi ne domin ka nuna cewa lalle kamar yana annabi sansa yana gaban ka ne kake mai tahiyya, amma ba gaban ka yake ba. Ina fatan mun fahimta ko? Wannan akwai shi da yawa, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah da zati dai ba gaban ka yake ba lokacin, amma zaka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mun fahimta ko? Ba masu zikirin da an wuce ya ake ce an wuce kai a ce hu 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 sannan a dawo a ce waye da sauransu ba. A'a.
Assalamu alaikum da ake cewa ana halartu Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar cewa yana nace mai assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina fatan mun fahimta ko? Saboda haka kusan kauli insha Allah mafi inganci, matsala na da saɓani, amma kauli mafi inganci za a ce assalamu alaika. Dalili kuwa Umar radiyallahu anhu da girma ne ɗaukaka tai ya karantar da mutum tahiya, sai ce mai ka ce assalamu alaika. Kuma wannan ya auku ne a bisa mimbarin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Cikin sahabbai ba a samu wanda ya mai inkari ba. Sannan kuma Abdullahi bin Mas'ud ba cewa yayi wai Annabi ya ce mu ce ba, cewa ɗaya yi haka muka cewa bayan Annabi sassan ya wuce. Da haka shi yana cewa haka nan, wasu da cikin sahabbai na cewa, amma da yawa cikin sahabbai ba haka suke cewa ba. Mun gama da wannan tahiya ko? Ɗayib. Me kamata mu ce game da ita? Mun gama ko? Mun yi magana assalamu alaika, assalamu alaina ko? Ɗayib. Tahiya ta biyu, tashahhud bin Abbasin qala, tahiya Abdullah bin Abbas. Ba mu yi da ku ba, nawa ya kamata a hardace kafin sati mai zuwa? Tahiya guda nawa ne? Ta guda? Kai ko guda mi an kai ya ko ya hardace guda ko? Na'am? Guda shidda ce ko? To bai mu ci a hardace guda biyu yayi? A me ya hardace gaba ɗaya, ya hardace gaba ɗaya, amma dai mu Allah kalla ya hardace guda biyu. Dama abin da ake so tanawwu, ka karanta wannan watan, karanta wannan watan. Don haka yanzu za mu karanta guda nawa za a kawo? Guda biyu saboda sauƙi. Abin da a fa'ida a karanta guda, an ce kawo guda biyu, abin da ake nuna kawo guda ɗaya. Kun fahimta ko? Kun fahimta abin da ke nufi ko? Yanzu an ce kowa zai hardace guda biyu zuwa sati mai zuwa, abin da ake nufi kowa zai hardace guda ɗaya. Don dama ka hardace guda ɗaya ko? Da me kake sallah? Dama kana sallah da guda ɗaya ai ko? Saka yanzu an ce guda biyu za a kawo wa, kamar an ce ko mu hardace wata guda ɗaya ne kacal. Mun fahimta ko? Ƙari bisa ga wanda ka hardace. Don haka ba cewa za mu yi da wannan da wannan ba, amma dai kowace ka hardace ka haɗa ta Abdullahi bin Mas'ud wannan ɗin. Ina fatan mun fahimta ko? Yanzu wanda yake dama ita ya hardace sai ya larabu guda cikin waɗanda za mu karantawa. Wanda ba ita ya hardace ba, kamar yana tsammanin mafi yawa su hardace ta Umar wanda za mu zo mu karanta, sai ya hardace da ta Abdullahi bin Mas'ud. Mun fahimta ko? Ɗayyib. Ta Abdullahi bin Abbas ka ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yu'allimuna tashahhuda kama yu'allimuna surata min alquran. Abdullahi bin Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana koya muna tahiyya kamar yadda yake koya muna sura cikin Qur'ani, shi ma dai kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud ya ce ko. Wannan duk yana maka muhimmancin al'amarin tahiyya. Annabi ba sahabi ɗaya ba, aka yi ka koya masa sahabbai. Kowane ya tashi cikin sahabbai sai ce yana koya muna, kuma kamar yadda ke koya muna sura cikin Qur'ani. Kaga sura cikin Qur'ani ba za a yadda ka karanta ba yadda take ba ko? Ya yake koya musu ita? Fa kana ya kolo, Annabi ya kasance yana cewa attahiyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wa fi riwayatin abduhu wa rasuluhu. Wannan bambancin ta da wancan kaɗan ne ko? Ina bambancin yake? Attahiyatul mubarakatu, waccan babu mubarakatu ko? As-salawatu tayyibat, kalmar mubarakatu ita ɗaya haƙara daga waccan, haka ne? Sai can kuma abduhu wa rasuluhu ko kuma anna Muhammadar rasulullah ko? Sai ka in ka tashi da cewa zaka haɗe ɗaya ne. In ka haɗe ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ko ka ce wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ina fatan mun fahimta ko? Ba za ka haɗe su gaba ɗaya ba. Saboda haka yanzu mun ga tahiyya ta Abdullahi bin Abbas da ta Abdullahi bin Mas'ud duk ɗaya ne, kawai bambancin su kalma guda ce, al-mubarakat. Haka ne? Ɗaya. Sai tashahhud Ibn Umar.
تشهد ابن عمر. تشهد ابن عمر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال في التشهد: التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله. قال ابن عمر: زدت فيها وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله. قال ابن عمر: وزدت فيها وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. تشهد أبي موسى الأشعري قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وإذا كان عند القعدة فليكن من أول قول أحدكم من التهيات، فليكن من أول قول أحدكم: التحيات الطيبات الصلوات لله، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبع كلمات هن تحية الصلاة.
Tahiyya ta Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu.
Yake cewa an Rasulillahi sallallahu tashahhud Ibn Umar an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala. Abdullah bin Umar yake cewa ya karbo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa fi tashahhud, game da tahiyya, ya ce at-tahiyatu lillahi was salawatu wat tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi. Qala Ibn Umar zidtu fiha wa barakatuhu. Abdullah bin Umar ya ce sai ni ƙara wa barakatuhu, domin bai ji ta shiga Annabi ba lokacin da ya koya mai. To amma kuma ya inganta daga Annabi ya ce wa barakatuhu ko bai inganta ba? Ya inganta a biyu da muka wuce, dukkanin su akwai wa barakatuhu ko, da ta Abdullahi bin Mas'ud da kuma ta Abdullahi bin Abbas. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah. Qala Ibn Umar zuwazittu fiha wahdahu la sharika lahu. Ita ma akwai ta Abu Musa la sharika ta nan tafi gaba gare mu. Ina fatan mun fahimta ko? Saboda haka shi ya jiya sai ya ji Annabi ya koya ma wani da haka, sai ya ji Annabi ya koya ma wani da haka, sai ya ce a bayin kama wannan kalma in kara, bayin kama wannan kalma in kara. Ina fatan mun fahimta ko? Wannan ijtihadi ne na Abdullahi bin Umar, amma duk kalmar da ya kara wadda ta inganta ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ga tahiyya. Ina fatan mun fahimta ko? Saboda haka Abdullahi bin Umar ya ƙara kalmomi guda biyu, wa barakatuhu akwai ta hadisi Abdullahi bin Abbas da hadisi Abdullahi bin Mas'ud, da kuma wahdahu la sharika lahu akwai ta hadisin Umar, akwai ta hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Ina fata mun fahimta ko? Eh, saboda babu iskali. Yace wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mun ji tahiyya ta Abdullahi bin Umar ko? Me bambancin ta? Attahiyatu lillahi was salawatu wat tayyibat, assalamu alayka. Ba ta da bambanci da wa'ancan ai ko? Ba ta da bambanci da su ko ina ma haka take. Bambancin kawai ƙara da yayi a wa barakatu akwai ta cikin wa'ancan da suka wuce. Ƙara da yayi wahdahu la sharika lahu, kalmar wahdahu la sharika lahu ta ɗaya bambancin tahiyyat Abdullahi bin Umar da kuma ta Abdullahi bin Mas'ud. Haka ne? Tayyib. Sai tashahhud Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. Shi kuma Abu Musa al-Ash'ari kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa idza kana inda al-qa'da, idan mutum ya kasance wajen zama ya zamna cikin sallah, falyakun min awwali qawli ahadikum, ya kasance farkon faɗin ɗayanku attahiyatu tayyibatu salawatu lillah. Kun ga dukkanin su suna hara attahiyat kamar yadda malam ya ce ko? Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Kun ga ya fito nan ko? Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sab'u kalimatin hunna tahiyatu sala. Kalmomi guda bakwai, jimloli guda bakwai su ne tahiyya ta sallah. In ka kira za ka ga jimloli guda bakwai su ne tahiyya ta sallah wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mai Abu Musa al-Ash'ari. Me ya bambancin ta da waɗancan da suka wuce? Wahdahu la sharika lahu da waɗancan, wahdahu la sharika lahu shi kaɗai da bambanci ko? Eh, akwai wani bambanci kuma bambancin wahdahu la sharika lahu? Na'am. Attahiyatu tayyibatu salawatu lillah. Ta Abdullah bin Mas'ud ya take? Attahiyatu lillahi was salawatu wat tayyibat ko? Eh, to akwai bambanci na tartibin yadda suke ko? Tayyib. Sai tashahhud Umar bin Khattab.
تشهد عمر بن الخطاب. كان رضي الله عنه يعلم الناس التشهد وهو على المنبر يقول: قولوا التحيات لله، الزاكيات لله، الطيبات لله، السلام عليك إله، مثل تشهد ابن مسعود. تشهد عائشة. قال القاسم بن محمد: كانت عائشة تعلمنا التشهد وتشير بيدها تقول: التحيات الطيبات الصلوات الزاكيات لله، السلام على النبي إله، تشهد ابن مسعود.
Yanzu sai tashahhud Umar bin Khattab, tahiyya ta Umar dan Khattabi radiyallahu anhu. Kana radiyallahu anhu yu'allimu an-nasa, haka ne? Yu'allimu an-nasa at-tashahhuda wa huwa 'ala al-minbar. Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ya kasance yana koya ma mutane tahiyya yana bisa minbari. Ya ƙulu, yana cewa, ƙulu, ku ce, attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu lillahi. Haka yake wajen ku duka? Amma wannan ita kuka har da cewa ko? A kun ka har da ce ta tu. Akwai bambanci da kun ka har da ce ta nan? Me bambanci? At-tayyibatu salawatu kun ka har da ce ko? Nan babu at-tayyibatu salawatu ko? Abin da ya fi inganci da kuka har da ce at-tayyibatu salawatu. Wannan hadisin Sheikh Nasiruddin Albani ya ɗauko shi daga Muwatta Imam Malik. In ka koma cikin Muwatta zaka ga akwai at-tayyibatu salawatu. Mun fahimta ko?
Haka kuskure ne na in ma masu bugu suka ƙetare as-salawat in, ko kuma kuskure ne na mutum ɗan adam, kowa yana iya kuskure ya zuhuli bai ga kalimar ba, ko mu waɗanda ya riƙa ya kasance bai da kalimar. Amma dai a cikin mu waɗanda ka koma zaka same ta attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Ina fatan mun fahimta ko? Haka in za ku haɗa cewa za ku haɗa cewa at-tayyibatu salawatu, haka ya zo cikin Muwatta Imam Malik. Ga ya cikin Muwatta. Imam Malik ya ce babu tashahhudi fi sala. Yace haddathani Yahya an Malik an Ibn Shihab an Urwa ibn Zubair an Abdurrahman ibn Abd al-Qari annahu sami'a Umar ibn al-Khattab wa huwa ala al-minbari yu'allimu an-nas at-tashahhud. Yace ya ji Umar dan Khaddabi yana bisa minbari yana koya mutane tahiyya, ya kulu, Umar na cewa qulu, ku ce at-tahiyatu lillahi, az-zakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alaika. Ina fatan mun fahimta ko? Ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Saboda haka haka ya zo cikin Muwadda da as-salawatu din. Shi kuma Sheikh Nasiruddin Albani dama ba ruwaito hadisi ya kai ba, dama kuma yake ce ga abin da Imam Malik ya ruwaito cikin Muwadda. Don haka abu ne dan adam, kowanne za a iya samu a tsallake kalima ɗaya ko a yi wani abu irin haka, ko kuma ya kasance shi ba shi ya tsallake ba, amma akwai iskali saboda duk ɗabo'in suna da wannan. Sannan ka koma al'asal na Sifatu Salatin Nabi wanda ke mujalladi 3 ne, shi ma yana da wannan tsallakewar ta bai da kalimar at-tayyibatu salawat, bai da kalimar salawat. Amma tunda akwai cikin Muwadda na Imam Malik shine hujja, tunda a can shi ma ya ɗauko cewa in ka diba cikin Muwadda zaka gane ta. Haka in ka diba cikin Muwadda zaka ganta da as-salawat, haka sai a ƙara da as-salawat. A ce attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu lillahi, at-tayyibatu salawatu ko lillahi, assalamu alayka ila har zuwa ƙarshe irin ta. Yace mithla tashahhud ibn Mas'ud. Da ka kawo nan kenan assalamu alayka, sai ka ce ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Babu wahdahu la sharika lahu, shi da nake son cinci ashhadu an la ilaha illallah, shi kuma nan ku zace wahdahu la sharika lahu, in ce babu shi cikin tahiyya Abdullah bin Mas'ud, babu shi cikin tahiyya ta Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Kun ga a nan Abdullahi bin Umar ya kasance yana koya musu a bisa minbari ko, kamar yadda ya zo muna ga mun karanta cikin Muwadda, a bisa minbari yake koya musu ko. Sannan kuma ga yana cewa assalamu alayka ayyuhan nabiyyu ko, kun ba a samu cikin sahabbai wanda ya mai inkari ba. Haka haka annabi ya koyar da ita assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Amma bayan annabi ya wuce an samu sahabbai sun yi ijtihadi, sun ce sun da ya wuce cikin su akwai Abdullahi bin Umar, akwai Aisha, sun ce tunda annabi ya wuce bai mu ce assalamu ala nabi. Tayyib. Sai me? Sai ta yawa. Sai ta shahudu Aisha. Qala al-Qasim bin Muhammad, Qasim ibn Muhammad, me alaka Qasim bin Muhammad da Aisha? Na'am? Ɗan Muhammad ibn Abi Bakar ne. Saboda haka ita matsayin me yake gare ta? Matsayin ɗa yake gare ta ko? Ɗan ɗan uwanta ne ko? Ita sai mu ce mita ce gwaggota ce ko? Gwaggota ce. Don haka ya kasance Qasim ibn Muhammad ya kasance ya ce kanat Aisha tu'allimuna tashahhuda, ya ce gwaggon mu Aisha radiyallahu anha ta kasance tana koya mana tahiyya, wa tushiru biyadiha taqulu, tana ishara da hannunta in tana tahiyya sai ta ce muna, in tana koya muna ta ce ku ce attahiyatu at-tayyibatu as-salawatu az-zakiyatu lillahi, assalamu ala nabi, har zuwa ƙarshe kamar tahiyata Abdullahi bin Mas'ud. Ina fatan mun fahimta ko? Da haka ta kasance tana koya musu tahiyya, ita ma ga sigarta. Don haka yanzu tahiyya kala shidda mun ka karanta ko? Amma dukkanin sun yi kama da juna. Saboda haka cikin su za a hadace muna guda biyu, dole da tawa da ta Abdullahi ibn Mas'ud, ita tafi kowace inganci. Sannan kuma bancin ita da wata wadda ka hadace, in ka hadace ta Umar bin Khattab shikenan kawai ta Abdullahi bin Mas'ud za ka karawa. In kuma dai kowace ka hadace dai sai ka hadace ta Abdullahi bin Mas'ud tare da ita. Sati mai zuwa za mu saurare ta insha Allah. Yau sai mu yi as-salatu ala nabi wa mawdi'uha wa siyaguha.
الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم وموضعها وصيغها. وكان صلى الله عليه وسلم يصلي على نفسه في التشهد الأول وغيره، وسن ذلك لأمته حيث أمرهم بالصلاة عليه بعد السلام عليه، وعلمهم أنواعا من صيغ الصلاة عليه صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل بيته وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وهذا كان يدعو به هو نفسه صلى الله عليه وسلم. اللهم صل ثانيا.
Yad'u bihi huwa nafsuhu.
وهذا كان يدعو به هو نفسه صلى الله عليه وسلم. ثانيا، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ثالثا.
A yayi bai mu gama da biyu. Yace as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam wa mawdi'uha wa siyaguha. Yin salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallam da inda aka yin ta da kuma sigarta. Yace wa kana sallallahu alaihi wa sallam yusalli ala nafsihi fi at-tashahhud al-awwal. Annabi sallallahu alaihi ya kasance yana wa kai ne salati a tahiyya ta farko wa ghairihi da wani tafiya ta farko. Don haka ana yi ma annabi salati a tahiyya ta farko. Ina fatan mun fahimta ko? Na san da yawan kuna da fahimtar cewa a tahiyya ta farko ba a salati ga annabi. Don haka zaka ga cewa mutum ya zo sai tahiyya ta farko ga ta yi karama sosai saboda ba a salati. Ba wannan fahimta ba daidai bace gaskiya. Abin da ya fi zama daidai shine ana salati ga annabi a tahiyya ta farko saboda me? Saboda annabi sallallahu alaihi ya kasance shi kai ne yana wa kai ne salati a tahiyya ta farko, yin koyi da shi kuma cewa sallu kama ra'aytumuni usalli. Saboda haka sunna ne, daidai ne. Wasu malamai suna ganin wajibi ne yin tahiyya, yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam a tahiyya ta farko. Ko babu komai da shi yana wa kai ne, kuma muna koyon yadda yake sallah ne. Kun ga tun da muka fara ba mu ce za mu dinga koyon yadda ake sallah akan mazhaba kaza ba. Haka muka ɗauko muna karatu, za mu dinga koyon yadda wane ka sallah, haka muka ɗauko muna yi. A za mu dinga koyon yadda wa ka sallah, annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma na tabbata wannan cikar da wannan taron da mun ce gobe za mu taho da tahiyya yadda wane ka sallah, wannan taron ba zai cika ba haka. Wani zai ce kai, ni dai in dai ba ta annabi bace, ni dai na haƙura. Cewa yadda annabi ka sallah ne kawai ya sa mutane da yawa suka zo, kowa son yake ya iya yadda annabi ka yi sallallahu. Da mun ce akan mazhaba ɗaya ne, wani zai ce ni ba wannan mazhaban nake ba, wannan ta saba mazhaban mu, wannan ta saba fahimtar mu. To amma annabi sallallahu alaihi shi bai da wani, ba wanda ke cewa wai ni ga ni zan bi ta annabi, ni kuma tawa ne mun ka biya. Wannan bai ma yiwuwa, kowa ya yarda da shi. Ko wace mazhaba kake, ko wace dariƙa kake, ko wace hanya kake bi ma dai an ka ce maka ga annabi sallallahu alaihi wasallam, to duk wanda kake biya shi ma ga annabin ne yake so ya kamo. Don haka abin da ya kamata, duk lokacin da ka ga annabi yadda annabi ka yi, ga yadda shi kuma yake yi, sai ka ce Allah ya mai rahama, sai ka aje nashi, sai ka kama nawa na annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sanna zalika li ummatihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi dai yake yin tahiyya ba, yake yin salati ba, ya sunnanta ma al'umma ce su ma su yi. Haythu amarahum bis salati alaihi ba'da salami alaihi, lokacin da ya umarce su da su yi mai salati bayan su yi mai sallama. Wata lokacin da aka saukar da inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da mala'iku ne suna yin salati ga annabi, ya kuwa da kuka yi imani ku yi salati gare shi, ku yi sallama. Sai sahabbai suka zo suka ce ya rasulullahi, mun sanya da muke maka sallama, mun zo mu ce assalamu alaika ya rasulullah, cikin tahiyya muna kanta mu ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. To ya za mu yi in mun zo ga yi ma salati shi kuma ya za mu yi? Sai annabi ya yi shiru, shi ma bai san yadda za a yi ba. Sai aka yi mai wahayi aka gaya mai, sai gaya musu wannan sigogi. To abin da yake da haka ne, wani zai zo daga baya kuma ya kirkiro tashi kuma ya ce ta yi wannan, zai yi haka, hankali zai yi? Idan wannan ya kirkirowa sai su sahabban, akwai wanda kai darajar sahabbai, sai su sahabbai Allah ya ce sallu alaihi wa sallimu taslima, sai kawai su tsaya su kirkiro abin su, sai su ce bai mu kirkiro mu dinga yi ma. Amma suka ga kai wannan bai yi ba, sai suka zo suka ce ya rasulullah, Allah ya ce mu yi ma salati da sallama, mun sai da muke maka sallama assalamu alaika, to ya za mu yi maka salati ba mu sani ba. Sai shi ma ya shiu, domin shi ma ba da kai ne yake ba. Sai aka sauka sun mai wannan, sai gaya musu cewa ku ce kaza, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim, kamar da za ta zo muna a siga ta biyu. Ina fatan mun fahimta ko? Saboda haka zai nuna mana cewa kenan duk wani wanda zai zo ya ce ya kirkiro tashi salati, kowace iri ce, kowace iri ce, ko da bata da komai, bata da matsala a cikin sigoginta, yin wadda annabi ya zo da ita dai shi ya fi kada an kaulan wahidan. Tunda sahabbai suka yi tawadu'un rashin su su kirkira, kuma suka zo inda shike, shi ma ya yi tawadu'un rashin ya kirkira, sai da aka sanar da shi. To ga duk mu tsaya ga wadda aka sanar da shi annabin kan shi, wadda kuma shi ita ya sanar da sahabbai, kuma ita suka yi, kuma ita suka sani, kuma ita tabi'ai suka sani, ita tabi'u tabi'ina suka sani, ita su Imamu Malik suka sani, ita kowa ya sani har zuwa ga Shehu Dan Fodiyo. Amma daga baya sai aka kirkiro wasu. Don haka sai mu ce kai, wadda wa'ancan suka sani, wadda yake asalinta daga Allah ne fa, haka tattaho. Tunda sahabbai da suka Allah da ya ce ayi, Sahabbai da suka tambayi annabi sai ya tsaya shi ma sai da aka yi mai wahayin ta sannan ya gaya musu. Da haka asalinta daga Allah ya tattaho zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga sahabbai, zuwa ga har ta kawo muna, ita ya kamata mu koma gare ta, ba wanda yake Allahul musta'an. Tayyib. Jirgin sama ya riga ta lokacin da sai da an kai jirgin sama ne ka tsammani, sai da aka jirgin sama sannan aka yi ta. Daga baya baya ne sosai, bayan dai telefon ne, bayan kyau telefon ne sannan aka yi mafalkin ta. Kun ga ai akwai bambanci sosai nesa nesa nesa. Daga baya baya ne ƙwarai da gaske, shekara yan shekaru kaɗan. Tayyib. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ahli baitihi wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali baitihi wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ku ce haka. Wa hadha kana yad'u bihi huwa nafsuhu sallallahu alaihi wasallam. Wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance shi ma yana karanta ta. Tahiyya kala nawa mala ya kawo muna? Kala bakwai ko? To nawa za mu har da ci? Har na ce tahiyya salati. Kala nawa annabi sallallahu alaihi wasallam ya melta ya kawo muna? Kala nawa? Bakwai. Nawa ya kamata mu har da ce? Awa kuna wa annabi rowa salati ma? Ce. A bakwai, masha Allah. To bai mu ce uku ko? Yayi ko mu ƙara uku ko? Eh, nau'in ne salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma shi wannan kawai ne ya zo a ce mai yayi ce bai iya ba gaskiya. Salati ga annabi babu uzuri. Kowa ya tabbata ya hardato. Don haka nau'in sigogin tahiyya guda biyu, sigogin salati ma annabi sallallahu alaihi wasallam guda nawa? Guda uku. Tayyib. Annabi sun sai yana koya musu wannan, ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin, Allah kai salati ga annabi Muhammadu, wa ala ahli baitihi, da kuma ahli baitihi, wa azwajihi, da matan shi. Ahli baitihi su ne mutanen gidan shi wanda sadaka take haranta gare su. Da sadaka ke haranta gare su. Ali Aqil, Ali Abbas, Ali Ja'far. Na? Guda nawa kuka faɗi? Guda nawa? Ali Ja'far, Ali Abbas, Ali Aqil, Ali Aliyu. Guda huɗu kenan ko? Wa'annan su ne wa'anda ke abin nan baya na? Sadaka ba ta halatta gare su. Su ne wa'anda sadaka ba ta halatta gare su. Sadaka baya halatta su ci sadaka, baya halatta bayinsu su ci sadaka. Ina fatan mun fahimta ko? Su kansu wata daga cikinsu na tsammanin Aqil ne bin Abi Talib. Ya je ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina tsammanin Aqil ne. Abin da ya auku shine da Aqil ne da wa? Da Aqil da ɗaya daga cikin suka je suna so inda Annabi sallallahu alaihi wasallam su samu ya ba su sadaka, suna so su yi aure, sun isa aure ba su da abin aure. Suka zo wajen nema inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, da suka zo sai suka haɗu ɗaya daga cikin ummahatul mu'minina, ina tsammanin Ummu Salma ce, ta gaya musu cewa kun ji abin da muke ciki, wallahi muna so annabi sadaka aika mu ma mu kawo sadaka ya ba mu daga ciki, mu an so ya ba mu daga ciki, sai muna so mu yi aure, muna so mu yi kaza da kaza. Ta ce musu to abin da za a yi, ku bari in ga annabi na zaune zan kira ku, sai in yi muku alama sai ku shigo, in kun shigo lokacin sai ku tambayi. Sai suka suna laɓewa, suna jira, suna kirdado za su shigo. Sai suka ga Ali bin Abi Talib, sai suka kauce, ba su yasa abin da suke. Sai ga su ce me kuka yi? Sai suka gaya mai cewa muna so mu ce annabi mu ga ce ai da kun hana sadaka ba ta kamata. Bai ce musu ba ta kamata ga Ahlul Baiti ba. Yau na musu me kuka yi da sadaka, ku samu wadatar zuci, ku samu kaza, ku samu kaza. Banci ya wuce suka ce ƙyale shi don Allah, shi an bashi Fatima ya aura, mu kuma ba mu da kowa, wai mu ƙyale, wai mu ƙyale. Ya wuce suka ci gaba da tahiyar su. Suka je suka shiga inda annabi sallallahu alaihi wasallam, suka gaya mai buƙatar su cewa sadaka suke suna son ya aike su su amsu sadaka su zo sai ya ba su ciki su yi aure. Sai annabi sai ce musu ai sadaka ba ta halatta gare shi da kuma Ali Muhammad. Sai suna cikin wanda sadaka ba ta halatta gare su. Sai ya ba su wata hanya, sai ya samun musu abin da suke so na buƙatar da suke so. Don haka sai ce sadaka ba ta halatta gare su. Haka nan shi ma maula ne annabi sallallahu alaihi wasallam, yantaccen bawa ne da ya taba aika kawa wani waje, da ya dawo sai ya ce mai sadaka, sai ya ce kabo, sai ya ce mai ai kai sadaka ba ta halatta ga Ali Muhammad, wa inna maulal qaumi min anfusihim, yantaccen bawan mutane yana daga cikin su. Ana nuna min lokaci yayi, mu tashi salatin ko kuma mu ida karance ta sai mun to sati mai zuwa a fassara kawai. Me yafi a bayyana tashi nan? To shikenan za mu tashi a nan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kasance abin da za a kawo sati mai zuwa shine tahiyya. Ina fatan mun fahimta ko? Ayi, abin da mun ka faɗi dai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe zukatan mu, ya shafe littafin mu.
Ta bidiyo ce ko? Okay.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Da fatan Allah ya ƙara mana lafiya da ikhlasi, mu ma ya ba mu ikon aiki da abin da muke saurari. Mai wannan yake cewa assalamu alaikum. Malam, Allah ya ƙara ma imani da takawa da ikhlasi. Malam, wallahi ina son ka don Allah.
Allah ya so ka saboda Allah.
Allah ya ƙara mana malamai masu uslubi irin naka.
Shi kenan?
Mai wannan tambaya ke cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam imani da ikhlasi. Tambaya ta ita ce, mutum ya samu ya yi addu'a da Hausa?
Na farko ni ma ina son ku saboda Allah dukkaninku. Ya inganta Annabi sassa ya ce in kana son mutum saboda Allah ka gaya mai. Saboda haka ina son ku dukkaninku saboda Allah, kuma ina roƙon Allah ya sa mu dukkanin mu cikin waɗanda yake so. A ranar lahira mutum biyu za su shiga cikin inuwa Allah radda babu inuwa sai tashi, waɗanda suka yi soyayya saboda Allah ɗai. Mutum yana son ɗan uwa ne, shi ma yana so ne saboda Allah ɗai, ba saboda wane mai kuɗi ba ne, ko wane ɗan fatin mu ne, ko ɗan ƙabilan mu ne, ko ɗan mazhaban mu ne, ko ɗan ƙungiyar mu ne. A kawai na ga kusanci ne da Allah, na ga ƙoƙari ne, kawai yana so ne saboda Allah, shi ma yana so ne saboda Allah. Annabi ya ce ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, za su shiga cikin inuwa Allah radda babu inuwa sai tashi. In za ka addu'a, kai mai addu'a Allah ya ƙara min usulubi mai kyau, ba Allah ya mai da kowa irin usulubi na ba da bobawanci haka yadda nake. Allah ya ƙara mana dukkanin mu, ya ƙara mana usulubi mai kyau. Tambaya ta biyu shine za a yi addu'a da Hausa. Kamar yadda nake baku labari, na sha ba da fatawar cewa da ba a yi da Hausa, amma daga baya na ji Malam Abdulwahabu yana ba da fatawa a cikin Sunna TV, kuma fatawar da ta gamsan cewa ana yi da Hausa. Dalili ko Annabi ya ce wannan jimla da muka karanta, thumma liyatakhayyar min ad-du'a'i a'jabahu ilayhi, sannan mutum ya zabi addu'a da tafi burge shi. Yake cewa to idan addu'a ta burge ka da Hausa ɗaya ka iya tafa, sai a ce ba za ka yi ba sai ka yi da wani yare. Don haka za ka iya yi da Hausa. Saboda haka insha Allah za ka iya yi da Hausa, amma in ka yi da Larabci babu shakka cewa yi da Larabci yahi, wallahu ta'ala alam.
Wannan yake cewa mallam, na ji wasu na cewa idan mutum yana sallah sai ya kawo ga raka'ar ƙarshe sai ya daɗe a cikin sujuda to ya yi bid'a. Ya ce ko har da sallar nafila?
Sujudodin Annabi sallallahu alaihi da rukuwoyi ne kusan makusanta da juna ne. Abinda Annabi sallallahu alaihi ke yi idan ya yi tsayuwa a sallar nafila, zai yi ruku'i kwatankwacin wannan tsayuwar, sannan zai yi sujuda kwatankwacin wannan ruku'in. In ya ɗaukako daga ruku'i, da ruku'i ne da sujuda ta da tsayi ne da ruku'i ne suna kasancewa kusan daidai idan yana sallar nafila. Kuma abin da yake shine kowace raka'a ta farko tana fin raka'a ta biyu. Don haka tsayawar da yana sujuda a raka'a ta farko yana fin tsayawar da yana sujuda a raka'a ta biyu, a raka'a ta uku zuwa ƙarshe. Sai haka kai ka mai da raka'a ta ƙarshe sujuda ta fi tsawo, wannan gaskiya akwai wani nau'in saba ma sunna da koyawa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Me zai hana tunda duk Allah ne kake roƙo cikin sallar ka ta nafila a kowace sujuda ka tsawaita, ka tsawaita, ka tsawaita, sai kasance ka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam kai, amma ka keɓance wata sujuda a ɗaya zaka yin tsawaitawa, wannan gaskiya akwai sabanin koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai sabanin abin da ya toza ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka da ka bari ka koma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam kai yafi, wallahu ta'ala alam.
Yana tambaya ke cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da imani. Malam, me hukuncin wanda ya bayyana wani sashi daga cikin tafiya?
Bayyana wani sashi cikin tahiya bai da lahi, amma abin da as sunna shine Annabi san sai yana ɓoye ta, ya kasance cewa ba a jinta. Don shi kun ga da babin tahiya ba su ce in kun diba babin karatun Qur'ani sai su ce ga surar da yake karantawa, ba su ce shi ka gaya muna ga surar da yake karantawa ba. Kai wata ran ma mun karanta a nan wani ya karanta sabbi isma rabbikal ala, da Annabi ya ce wa karanta sabbi isma rabbikal ala, ya ce ana ya rasulullah, sai ce laqad arabtu anna rajulan khalajaniha, na san wani mutum ya yi jayayya da ni da ita. Watan da ya ji Annabi na karanta sabbi sai shi ma ya karanta sabbi. Ina fatan mun fahimta ko? Kun ga suna ji, amma da suka zo wajen tahiya sai suka ce ya kasance yana koya muna yadda yake koya muna sura cikin Qur'ani, tahin hannuna na cikin tahin hannu ne. Wannan ya nuna cewa kenan ba cikin sallah suke je yana karantawa ba. Ina fatan mun fahimta ko? Wajen sallah ne ya koya musu. Don haka ɓoye tahiya yahi zama daidai, wallahu ta'ala alam.
Wannan ya ce malam, idan za mu karanta tahiya ta Umar radiyallahu anhu za mu iya cewa attahiyatu lillah, azzakiyatu lillahi, tayyibatu salawatu lillah?
Eh, za ku iya cewa haka ne, ta zo haka ne a cikin Muwadda Imam Malik. Na gaya muku haka ta zo kuma na karanta muku, haka za ku iya karanta ta haka babu laihi, wallahu ta'ala alam.